Magana da muke faɗi. Kun ji magana da muke faɗi, jama'a? Ku zo ku tara mutane, wane me aka yi maka? Ya faɗa, ya ce yau wata 3 ba a biya mu albashi ba, sakamakon haka na sha wahala kaza, na sha wahala kaza. Sai a ce to ga albashin an biya ka, sannan nawa kake son ka ci taron mu? Eh, yadda za ka huce ya zama babu gilli a zuciyarka. Amma ku duba jama'a, saboda zaluntar mutane da aka yi, suka wayi gari suna ƙin gwamnati, suna ƙin masu mulki, har ya zama gwamnati ta zo ta yi musu wani gini na alheri, amma fata suke bala'i ya samu ginin, amma fa su suke amfana. Kiyayya ce take bayyana a haka. Gini ne na makaranta aka gina musu, asibiti ne aka gina, amma fata suke bala'i ya samu abu. Ku dubi ɗan sanda ne aka dasa bam, ya je zai cire a anguwar Rimi ko a anguwar Sarki, ya je zai cire, da bam ɗin ya kacaccala shi, sai ga mutanen dariya suke. Ya zo ne ya taimake su fa ya cire musu, amma dariya suke, saboda asalin an nuna wa mutane. Ku yi ƙoƙari ku yi sulhu da mutane. Yanzu wannan manzon Allah ne kuma fa ji ba wani abu ba ne, wai gyara sahu yake, sai cokala wannan, sai wannan mutum ya ce wallahi bai yarda ba. Ashe kana da yancin in an taba ka ka ce baka yarda ba, ko baka da yanci? Wannan sahabi ne, kuma wanda ya taba shi da kuskure ne, ko manzon Allah ne ya ce bai yarda ba. Babu wanda ya ce mishi ai wannan bai dace da kai ba, ai wannan ba darajar ka bace. Ko kun fahimta? A dokar ƙasar fa akwai damar duk wanda aka zalunce shi ya kai kotu. Amma me yake damun mutane? In ka kai kotun za a je a yi wa alƙalin barazana. Kaga sai mutum ya ce Allah ya isa. Amma ba ku ji ba, kun ga wannan Allah ya isa da kuke ita kanta sharri ce. Ku rinka kaiwa din, ku kai a yi shekara 100 ba a yi shari'ar ba, amma su gane cewa ana kai su ƙara. Ai yanzu abin da 'yan boko na gari suke fata shine a cire wa kowa immunity, duk wata kariya da gwamna yake da ita ko shugaban ƙasa a cire ta, duk wanda ya zalunci wani ya tafi ya kai shi kotu. Sannan kai ba za ka yi mamaki ba, lauyoyi, alƙalai, justice waɗanda su ne ake sa rai, kuma yau a ce su ne kuma lalata ta bayyana ta ɓangaren su, har aka koma yanzu ɓangaren shari'a ma ba a kallon su da daraja, saboda nan ne ya rage wa mutane za su je su kai ƙara. Shari'a ce gashi an tabbatar gata, amma sai a yi ta wasa da ita, har shi ya ja 'yan Najeriya suka ƙirƙiro wata kuskuren karin magana wai justice delay is justice deny. In dai ana so a lalatar da shari'a, wai sai a yi ta jinkiri, sai a yi ta ɗagawa, daga haka shikenan sai kai ka gaji, shikenan sai kuma shikenan magana sai ta yoɗe, sai ta mutu. Ko kun fahimta jama'a? Duk wanda aka zalunta, wallahi ba jihadi za a fara ba, amma ga wani ya kukan an zalunce shi, sai manzo Allah ya ce rama, kuma ya buɗe mishi cikin shi. Akwai wani wanda kenan yanzu ba za a iya ramawa a jikin shi ba? Babu, babu. Wani gwamna ya dalla wa shugaban Labour mari, shine wani spokesperson ya fito rediyo ya ce to da suna da hali da sun dalla gwamna mari, amma tun da ba su da hali za su yi zanga-zangar da sai sun rikita mishi jihar. A yanzu abin da ake ciki kenan, shekaran jiya aka yi wannan rikicin. Shugaban yan kwadago ne ya je na magana da gwamna ya dalla mai mari. To yanzu a dokar addinin musulunci fa, to sai gwamna ya saki kumatun shi a dallara mai mari shi ma, a ce ka huce ka yarda, eh to shikenan, sai a ce a ci gaba da taro. Shi ne abin da yake daidai, gashi shi ne abin da ya faru. Amma yanzu sai a ce a mari gwamna, yau shi ya mara? Gashi kuskure ne manzon Allah ya, amma mutum ya ce wallahi shi bai yarda ba. Madadin sahabbai a haɗa a tofa mishi kul wallahu kafa uku, a yi mishi tsinuwa, sai aka ce a'a. Manzon Allah ya ce rama, karama. Gashi nan an fahimta jama'a. Malam yake cewa wa makkana sawadan min alqisas, manzon Allah ya ba da dama ga wannan mutum mai suna Sawadu Sawabu rama an tibin khatirin, kuma manzon Allah da farar zuciya ya faɗa haka, ba wani ninkufurci. Balle in ya rama a koma ana mai bita da kulli, a ce to ai gidan gwamnati yake ciki, an ba shi notice kwana 3. A'a, an zalunce shi, ya rama, eh shikenan, magana ta ƙare. Ko kun fahimta jama'a? Wa huwa ghayatul adl alladhi yumkin an yatasawwarahu shakhs. Wannan shine matuƙar adalcin da ya kamata kowane mutum ya suranta. Ka suranta irin wannan adalcin ka gani. Ka ce akwai shugabanni da suke irin wannan. Ka ce akwai talakawan da in an zalunce su, su kuma za su ce sai sun rama. Ba komai ne ake yafewa ba a musulunci, domin wata yafewar ba yafewa ba ce. Shi yasa musulunci ya baka dama. Don wata yafewar ka ga abu ya fi ƙarfin ka ne, sai ka ce ka yafe. Daga ƙarshe sai ka je sai ka haɗa kai da su wani, sai ka ce a bari in ya fito gidan shi a je a harbe shi. Ashe ba yafewa kuka ba. Don haka tun farko gwamma a yi abin da ya dace. Saboda haka in ka san baka yafe ba, kar ka ce ka yafe. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu kamar ni ne da abin da 'yan siyasa da 'yan sandan Najeriya suka yi mini. Na ce ban yafe ba kuma ba zan yafe ba. Har takarda na rubuta, ko mutuwa ne za a ci gaba da shari'a, ba yafewa. Duk wanda za su turo sun turo. Duk wani munafikin malami ya zo wai kamaka na cewa ni na kai sahabi ne, sahabi na Allah ya ce bai yafe ba. Kai nan dai sai na tattara su da aka turo su, wai ai kamar malam ya kamata. Na ce to ku saurara. Na ce duk da na ce na yafe, zan bi waɗannan da suka yi min kaf sai na kashe shegu. Wanne kuka zaɓa? Suka ce a'a, a ci gaba da shari'a. Na ce to wallahi kuwa, saboda ko baki na ya ce ya yafe, wallahi ban yafe ba. Zuciyata ba ta yafe ba, sai na rama. Don wallahi ɗakiri nake ba fulatanin daji. Wallahi da fulatanin daji da balaraban daji wallahi ba sa yafe. An kai mai sai ya rama, shine nan. In ma ya ce ya yafe, wallahi zai koma ne ya samu sandar raɗe ka. To kaga da samu sandar raɗe wani a gwamma a ci gaba da shari'a, wallahi sai an yi min na yafe tukuna. Na ce to shikenan yanzu. Amma ba haka ba, duk na san su, na san ƴaƴansu, na san matansu, na san gidajensu, na san dukiyoyinsu ka. To kaga na ce na yafe, to sai na yi musu abin da har abada ba za su manta ba. Kuma ni na shirya, kuma duk wani ɗan siyasa da ka sani a Najeriya nan ko ma'aikacin gwamnati na gaya mai, duk wani babban lawa na shaida mishi, kuma na bashi kwafin takarda. Ai ina da wani abokin shi ma ga fulatinin daji ne, Abubakar Hamada, cewa wannan faɗan shekara 50 ba za a gama ba. Muka ce you spoke well. Ba za a bari ba. Su suna ganin ta wuce. A duk mun san su, amma mun tafi ne mu bi legal procedures. Duk wani wasa da hankalinmu da aka yi muna sani. Gobe ma wani ya sake taɓa mu. Wa'azi ko ba za mu fasa ba. In ka isa gina masallaci, kai ma ka naɗa malamanka, akwai malamai yan kwangila. Lokacin ka kenan. Kun ga wannan jama'a, ba ƙaramin alheri ya zama ga malamai da da'awa ba. Mutum 9 aka yi nufi za a kama a ci mutuncinsu a nan Zaria. Tun da muka ɗauki wannan matakin suka ji mun sharɓa su kotu, shikenan sai aka fasa kama sauran. Sai ga kwamishinonin 'yan sanda suna jan kunnen 'yan sanda ƙanana. To wallahi kun ga dai malaman nan yanzu ba irin na da ba ne, ba su da mutunci. Duk wanda ya taɓo su to za mu cire mishi uniform mu kore shi je can yayi da su. Aha, malamai ba su da mutunci, su ma 'yan sanda ba mutuncin ne da su, ba su da shi. Shi yasa je ka saurari ƙasar ɗina goron gayyata da na ce kuna jin irin su Abubakar Gumi da za ku dake su su yi kuka su ce Allah ya sa sun yafe. Karan bana ne wallahi maganin zoman bana. Eh, haka Allah ya danka ku a hannun mu ne irin malaman naku, haka Allah ya danka mu a hannun ku ku ne irin 'yan sandan namu. Ban za ta karwofi. Ina fata an gane. Saboda haka ku kiyaye.
Lokacin Sardauna sai Allah ya kawo musu su Abubakar Gumi, adilai ne, Allah ba su malamai. Mu kuma gashi na Allah haɗa mu da ku ƴan wa'in wa'in, mu taba baki da kyar, amma ba yadda kuka iya, mu ne dai naku, saboda kuma hakan kuke a mulki. Allah madaukakin sarki ya tsare. Saboda haka duk wanda aka yi wa bai yafe ba ko, kar ya ɗauki illegal mataki, kar ya ce bari ya rama. A'a, akwai mataki na shari'a, kuma matakin na shari'a kar ka damu, duk a gama wasa da abin. Ana na ana wasa da abin, sai a ji wane da wane da wane sun sauka, yanzu ba su da fawa. Shikenan, ba su da fawa, ba za su yi wa alƙalin barazana ba. Hannun Hafiz Ringim ya aiko mutum uku, biyu 'yan Sokoto aminai na ne, ɗaya ɗan nan Zaria. Yana roƙon don Allah a yafe mishi, shi sa shi aka yi. Nace ɗan banga ne ko ɗan sanda? Suka ce ɗan sanda ne. Nace ɗan sanda yana aiki da policy ne, don haka ake ce mai police. In aka ce ka yi wauta, sai ka ce a'a, ranka daɗe, a yi kaza, a yi kaza. To amma tun da ya halin 'yan banga, na ce ku bar shi. Idan ba ƙauyen Jigawa ne shi, to ni kuma na Kano ne, mu tafi. Sai an fara wuce garin mu za a je nasu. Ina fata an gane. Shikenan, yanzu ina yake? An cire shi, an jefar da shi. Ina Hannun ministan tsaro da ya ce in kuka tara mutum a checkpoint ya muku gaddama ku harbe shi, haka ya ce wa sojoji. Wai kuma ya jikan Abdullahi Gwandu ne. Ina yake? Sun wurgar da shi. Haka ai amfani da kai, kai faɗa da mutanenka, ka biya musu buƙata, daga bayan an gama a jefar da kai. Ina yara ne? Yana can Bauchi, an jefar da shi. Haka duk wanda suka yi amfani da shi sai su jefar da shi. Shikenan, ya koma garin su, kuma yanzu yana cikin haɗari, yana fuskantar barazana. Iyakarta kenan. Saboda haka duk wanda aka cuta a Najeriya kar ya ɗauki bindiga a hannu. Ka zo in baka san kan abin ba, mun san kan tsiyar. Muna da lauyoyi waɗanda su dama sun yi karatu ne saboda rikici. Dama su ba su yi karatu ba don a zauna haka, su sun yi ne don kullum a shiga, imma ana ƙara su, imma suna ƙara. Haka su karatun da suka yi kenan dama. Rikicin suke jira, fata suke faru. Muna nan da irin su, arna da musulmi. Kar ka damu, kyauta za mu baka su, ko kwabo ba za ka biya ba. In sun aka je abin da aka finciko, to sa samu abin da za su samu. Eh, ƙwarai da gaske, kuɗi za ku sa a biya ku. Yarabawa tun kansu ya waye a Lagos. Duk abin da aka yi Bayarabe a Lagos ko Inyamuri a Anambra, sai kai kotu, sai ce a biya shi miliyan kaza. A zuwa daidaita da kyar sai a bashi, sai ce oho dai. Amma dan arewa duk abin da aka yi sai ce Allah ya isa. Shine ƴaƴanku suka ce ba za su yi Allah ya isa ba, shine suka ɗauki bindiga. To gashi nan an rikita komai, fama rabihat tijaratukum wa tijaratuhum. Shi yasa abin da za a yi kenan, duk wani wanda aka zalunta in bai yadda ba, wallahi ya je kai kotu. Kakka ce kaiwa a ina, ba abin da ya shafe ka, kowa ya je kaka dankara shi a kotu. Baka san yadda ake yi ba, eh, zo ka same mu, mun san yadda ake yi, baka da matsala, kuma kyauta. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Al-khamisa ashara, darasi na 15, fi du'a'in Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa huwa fil arish hatta saqata ar-rida. Addu'a.